Duk wanda ya bar sallah da gangan, ya ƙi yin sallah da gangan, to wannan mutum zai haɗa Ubangiji subhanahu wataala gobe alƙiyama yana mai fushi da shi. Duk wanda ya bar sallah ka ƙiyinta da gangan, to wannan zai haɗa Allah ta'ala gobe alƙiyama yana mai fushi da shi. Bal malamai suna da saɓani akan mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce, ya ƙiyinta baya da uzuri. Wannan za a nemi ya dawo da sallar ko ba zai dawo da sallar? Sallah ce ka ƙiyinta da gangan har lokacin ta ya wuce, kwanaki suka tafi, to za a ce ka dawo kai sallar nan ko ba za a nemi ka dawo kai sallar nan ha? In ka yi ta lokacin ta ya wuce, tunda ba mantuwa kai ba, za a karɓa ko ba za a karɓa? In kai ba za a karɓa ba, ba za a karɓa. In kai ba za a karɓa ba, kuma dole sai ka yi, dole sai ka yi, amma kuma za ka yi babu ladar, kuma dole sai ka yi ta. Domin malamai na cewa wanda aka ce ya yi sallah ya ƙi yin sallah, ya jinkirta ta ya ƙinta kan lokacinta, to wannan tamkar yana wasa da damar da aka bashi ne ta ya tsaya ya yi abin da za a karɓa yanzu, sai ƙi. To yayin da ka zo kai da ruku'u da sujada da kabbara harama da sallama, duk ba za a karɓa ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.